Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Suna na Shadda da Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV. A yau a cikin shirin namu mun samu bakuncin tsohon kansila na tsohuwar mazaɓar Yalwa a tsohuwar ƙaramar hukumar Dala, tsohon shugaban Kwankwasiya Media Forum, tsohon shugaban delegate na jihar Kano daga 2011 zuwa 2015, mai riƙon ma'aji na RAPC na jihar Kano, haka kuma tsohon ɗan biyar na ƙaramar hukumar Dala, haka kuma tsohon ɗan kwamitin tuntuɓa na takarar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda ya jagoranci jihar Nasarawa. Har ila yau shugaban Kwankwasiya na Kano Central a halin yanzu, wato Honorable Hamisu Sa'adu Dogon Nama. Wannan sako kake da shi ga al'umma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, kamar yadda ka ce wani saƙo ne nake tafi da shi, farko dai saƙo ne na fatan alkhairi ga dukkanin al'ummar duniya, tunda shi wannan shiri duk duniya ce take ganin sa, musamman kuma yan uwana mabota tafiyar wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya, wacce ma ta zama tafiya ce ta duk duniya baki ɗaya. Ne mana fatan alkhairi da fatan mun yi sallah lafiya, da fatan kuma wannan yanayi da muke ciki, a Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya mana liɗifi, Allah ya yi mana wannan bala'i da ya damu duniya baki ɗaya.
Kasancewarka shugaba a cikin Kwankwasiya, yaya kake ganin tasirin Kwankwasiya ko a halin yanzu?
Wannan tambaya na ji ta ƙwarai da gaske. Gaskiya ina tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a bisa kan wasu dalilai wanda ni na gamsu da su na ya kamata in zama tare da shi, zama jagora na. Farko dai na yarda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wato jarumi, tsayayye, jajirtacce, ko mutum ne mai son kwatanta gaskiya a cikin al'amuransa, mai kishi ne ga ci gaban rayuwar al'ummarsa, mai tausayi ne ga dukkanin mutum na ƙasa, mai son kuma ya kawo ci gaban rayuwar al'umma ne, musamman matasa, ta hanyar wayar da kansu da ba su ilimi nagartacce kuma faffaɗa wanda duk duniya za su shiga su yi amfani da wannan ilimin nasu. To wanda duk yi zamana rayuwarsa gaba ɗaya ya yarda ya yi amfani da ita gurin kawo irin wannan ci gaba, to matuƙar kai ma kana da kyakkyawar niyya irin wannan, to saboda haka ya kamata ka zo ka ba da gudunmawar ka tattare da wannan bawan Allah, ka ƙarfafa masa gwiwa, ko da ta hanyar irin wannan goyon bayan ne da iya gwargwadon irin gudunmawarka da za ka yi. Wannan shi ne dalilin isa ya makasudi da isa ni nake bin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma sannan quality din Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba wani abu ne ɓoyayye ba. Dukkanin abubuwan da na gaya maka, idan ka ɗauki kowane aspect guda ɗaya ka ce za ka yi magana a kansa, to kafin ka gama maganar, watakila mai sauraro ko mai kallon ka zai iya nuna maka wani legacy ko wani abu da zai taba a kan irin wannan al'amarin wanda gashi nan a zahiri, musamman inda ya rayu ya shugabance mu a jihar Kano tsawon shekaru 8 ko kuma gwamnati sau hurhudu na shekara hurhudu a lokaci daban-daban. Duk cikin waɗannan lokutan da izo to ya yi wa jihar Kano wani abu a rayuwa wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba a cikin sha'anin rayuwa, musamman idan ka ɗauki sha'anin harka irin ta ilimi ɗin nan. Shi ilimi shine abin da za ka ba wa ɗan adam, ka gama investing ɗinsa, ka gama zuba masa jarinsa. In ka ba shi wannan, to shi kenan, ka rabu da shi ma zai san mafita a kan rayuwarsa. To Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tun da kan tushen ilimi na ƙasa, abin da shafi firamare, ilimi na firamare, sai da tsarin da ya ingantar da shi inda yaron mu dan firamare zai samu nagartaccen ilimi ta hanyar samar da shi kansa muhallin za a nemi ilimin. An faɗaɗa shi, an yi an ƙoƙari an rage cunkoso, an yi zo da gine-gine na zamani wanda yaro idan ya shiga jin daɗin zaman gurin ma da zai ba shi nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya samar da dukkanin wani teaching material, duk wani abin da za a yi amfani da shi gurin a koyar da ilimi, ya yi ƙoƙari ya ga ya samar da wannan. Sannan su malaman ya samar da kyakkyawar welfare tasu, ya buɗa musu dama su je su faɗaɗa karatunsu, ƙara samun gogayya da za su ba yara na ilimi. In ka to maganar secondary school, haka ne. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso sai da ta kai a jihar Kano duk wani tsohon ginin da baya amfani sai da yi juya shi mai da shi guri mai amfani. Kuma in ka ga ya juya shi, abin da zai mayar za ga makaranta ne. Haka nan in ka tafi maganar tertiary institution da aka zo aka yi makarantun su gaba da firamare, da Allah ya sa inda ya ɗoro jihar Kano, kafin ya bar gwamnatinsa sai da ya samar da makaranta ta gaba da secondary wacce kuma bata kai jami'a ba.
Da ya samar da ɗaiɗaiɗaiɗai guda 24 a jihar Kano. Kuma ita fa kowane aspect na rayuwa ta ɗan adam wanda idan za a je a saka mutane a kula da wannan abubuwan, to kusan za a daɗa haɓaka kowane irin tsari na rayuwa na jihar Kano, da kan tattalin arzikin ƙasa zuwa kan zaman lafiya zuwa kan security. Duk waɗannan abubuwan ya zo ya yi su. Hakanan idan ka tafi makarantun da suke kuma na gaba, makarantun share jami'a, na share fagen shiga jami'a, saboda haka ya samar da su. Ana da ƙwaya ɗaya, sai da ya samar da guda biyu, ya saka ta a kudan, ana ɗaya a cikin Kano Central, yayi a kudanci, yayi a arewaci, wanda alhamdulillah yanzu ga ta kudancin Kano tana nan, ta Kano ta tsakiya tana nan, amma ta arewacin Kano babu wani dalili an lalata ta, an rusa ta, wanda kuma an cutar da jihar Kano. Kuma shine gwamna wanda jami'a ta jihar Kano, mallakar jihar Kano, shine samar da guda biyu, ga san suna existing, ga jami'a nan ta Wudil, ga kuma Northwest University, waɗanda duk Injiniyan Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya samar da su akan wannan abu. Sai zo dinga equipment din su matasan, in ka zo kai karatun ko ma ina ne, in dai har kana da wani dama na takarda kyakkyawa, to daga cikin jami'o'inmu na Najeriya zuwa na ƙasashen waje, haka irin ga ƙoƙari irin ga tura yaranmu domin kullum a cika su da ilimi, kuma isa competition na gasa ta ilimi. Wannan ya sa yaranmu kowa ƙoƙari yake, an ce sai wanda ke da first class offer zai samu kaza. Ƙoƙari yaron idan mutum yana level 300 zai shiga 400, ko kuma in karatunsa wanda ya zamana ya haura wani shekara ne, inda zai shiga kafin shiga final year, ƙoƙari ke ga ya samu waccan shaidar, dan da ita ne zai samu wannan damar ta goma shi da wannan abin da ake bashi. Injiniya Musa Kwankwaso ya yi ƙoƙari ya haɓaka ainihin darajar jihar Kano. To waɗannan duk mutumin da ya zo yake da irin wannan quality din, to kai ma idan har kana da kyakkyawan niyya, babu abin da zai sa ba za ka bi shi ba. Wannan ina cikin dalilan da sanya na yadda na bi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma shugaba ne ba mai tsoro ba, shugaba ne wanda in duk mutum ina son iga wa yake jagorantarsa, to ka bi namijin shugaba nagartacce mai faɗa a ji, mai kuma tsayawa in ya faɗa haka ne a haka yake, to ka bi shi, sai ka duk inda ka je ba za ka ji kunya ba, insha Allah.
Honorable, da yawa mutane suna cewa da yawan ko inda kuke tattare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba kuna yi ne domin al'umma ba, kuna yi ne domin kanku, shi yasa kuma kuka nace kuna tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kasancewarka shugaba a cikin Kwankwasiya, kuma gashi ka riƙe mukamai da dama, ma'ana kai gwagwarmaya a baya da yawa, wanda dalili ne yasa ko wanne quality ne kake ganin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake da shi har ka tsaya tare da shi har zuwa wannan tsawon lokaci?
To duk da shi kayan aiki za ka iya fassara ita ko idan abubuwan nan da na wasafa maka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso iza mana suna cikin abin da ake kira yanki, to gaskiya ne yana bamu irin wannan abubuwa, domin yana bamu abin da yake inganta rayuwar al'ummar mu. Amma maganar ka ce zai ɗauki wani abu baka, tsarinsa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yadda i koya maka ko i ce ka yi wani abin da za ka je ka samu abin da kai ma za ka zo ka bayar, zan ice zauna in ɗauki abu in baka. Kullum lokacin da ya dawo gwamnati ta biyu, abin da ya fara faɗa a cikin jawabinsa shine wanda duk ike da harka a kasuwa, ike yin kasuwanci, ɗan kasuwa ne, i zamansa a kasuwa. Wanda i faɗi in sana'a kake, ka zaman ka a sana'a ka, gwamnatinmu za ta tadda kai har wannan gurin, za ta taimake ka akan wannan tsarin. Don haka da aka zo, da yawa daga ciki wasu ma sun ɗauki fahimtar daban akan wani abu, amma da yawa wanda suka yi suka fahimci wani abun sun tafi sun zauna akan irin abubuwan, kuma wannan alherin ya same shi. Misali, ni idan harkokina da nake yi da iya kasuwanci na da nake yi, ina yin sa iya jihar Kano da kuma iya nau'in sana'o'in da nake yi. Da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya kawo shi ya hau gwamna, ya san gwargwadon halin gudunmuwa da duk muka yi aka samar da nasara. Saboda abin da ya fara tambaye mu, menene nau'in sana'o'inmu? Duk muka gaya masa, muka bayar a rubuce kamar da ƙa'idar gwamnati take. Ina tashi abin da ya faɗa, duk sanda za a yi mu'amala da irin abin da nake yi, a neme ni in zo in kawo, amma da sharaɗin in kawo nagartacce ingantacce. Wannan ya sanya a lokacin gwamnatin Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso, ina matsayin ɗan kasuwa na iya wurin jihar Kano, sai na koma ina kasuwanci, na fita zuwa daga Kano zuwa wajen jihar Kano, kai sai da na bar Najeriya, na bar Afirka, na tafi Asiya, da je ƙasar China.
Na zama ɗan kasuwa na duniya, domin in dai haka ba ƙasar ka wani kuma wallahi ƙarƙashin sanadiyar gwamnatin sa ne, kuma ba mukami ya bani ba, amma ya yadda ya ga na kuma karɓi wancan shawar tasa, na zauna kan harkata, ya bi ni hannun ya taimake ni akan wannan tsarin. Hakanan mutane da yawa waɗanda akan harkokin sana'arsu, in ka ɗauki lokaci shiri da ya zo da shi na CRC, ciyar da yara ɗalibai a makaranta, wanda yake sana'ar sai da ainihin shinkafa, wanda yake sai da sana'ar sai da gishiri ko mai ko wani abu, wanda yake sana'ar sai da ici, wanda yake sana'ar kowanne, an bi shago an ringa yin cinikayya iri daban-daban. Gurin gyare-gyaren gine-ginen makaranta, mai sai da katako, mai sai da kusa, mai sai da kwano, birkila, lebura mai aiki, mai sai da siminti, mai sai da yashi, babu wanda arzikin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai je ya same shi ba a kuma idan wannan shine abin da ake kira ba da aiki, ko idan a buɗa maka ka samu wani abu a ciki ga abin da shine abin da to yana bamu. Amma idan dan tunanin wai ɗauki kuɗi bamu, ya ce mana wannan ba tarbiyyarsa ba ce, ya kamata ka tafi ka nema da kanka. Saboda kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta ko ya mana wannan a matsayin inganta jihar mu, kuma ya taimake mu, mu ma ya raya ainihin al'amuran rayuwarmu da mu'amalolinmu da muke ta hanyar agazawa da cicciɓawa sana'o'inmu da kasuwancinmu.
Honorable, kasancewar ka shugaba a Kwankwasiya, kuma wannan shirin namu duniya ce take kallo, ko in ce al'ummar Najeriya ne suke kallo gaba ɗaya, ba al'ummar jihar Kano ba. Da yawa suna cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi jihar Kano ita ce ita yake so, saboda haka idan ma ya zama shugaban ƙasa, sauran jihohin kawai za su zama 'yan kallo ne ko kuma su zama sun tura mota. Me za ka ce dangane da haka, kasancewar shugaba?
To, wanda zai faɗi haka, abin da sa watakila ko bai yi kusancin da zai iya fahimtar waye Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Idan wanda kuma bana zargin wanda yake faɗa haka ɗin ma, dalili shine ai babban misali zai baka, ya ga me Kwankwaso yi wa jihar Kano, ya ga me Kwankwaso yi wa al'ummar jihar Kano, ya ga me Kwankwaso yi wa mata da matasan jihar Kano. Idan mutum ya ɗauki iya wannan ice ai Kwankwaso bai kishin kawai mai son jihar Kano ne mai kaza ne, ai bai faɗi abin da ba na gaskiya ba, gaskiya ne. Kuma ai ba aibu ba ne a yi maka shaidar kana da kishi na al'ummar, tunda kowane abu ai daga gida ake fara shi. Amma wanda isan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a position da ya riƙe, national position, misali ya yi minista, lokacin da ya yi minista na defense, sha'anin tsaron Najeriya da dukkanin abubuwan da suka faru a cikin wannan ma'aikatar ai ba Kano ya shafa ba, ya shafi duk Najeriya ne baki ɗaya. Kuma idan ka dawo waɗanda shi wanda suka yi nesa ne su mutu, hatta yanzu yara ilimi da ya dinga turawa a je a yi karatu, ai akwai lokacin da yake tura ɗalibai, ya tura wasu ɗalibai su je su karanta maritime, wasu je su karanta ainihin su tafi su je su karanta abin nan sha'anin filin, wasu yi abubuwa da sauransu. Akwai waɗanda suka dinga accusing, suka dinga sukansa akan cewar ina lalata kuɗin jihar Kano ne, domin ba mu da ruwa ma wanda idan an ce an je an tura ɗaliban mu na jihar Kano sun je sun karatun abin da shafi tuka jirgin ruwa ko wani abu da sauransu, in an zo ina za a yi? Kuma sai a nan ba su amsa kan cewar ba yana yin abu ne dan idan yau ina equipping din ɗalibai ko matasan jihar Kano dan kawai zo su yi rayuwa a jihar Kano bane. So yake ya gina sun da za su zama sahihan mutane a duk faɗin duniya. Har yake cewa idan ya tura ka ka tafi misalin ƙasar India, ka je ka koyi karatu, idan a India ka samu abin da za ka zo ka inganta rayuwarka, ka inganta rayuwar Najeriya da jihar ka ta Kano, ka yi wannan abin, amma ka zo ka ringa tunawa da garinka da 'yan uwanka da al'ummarka. Saboda haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba haka ba. Kuma lokacin da zai fara takara ta shugabancin ƙasar Najeriya, ni ina ɗaya daga cikin wakilansa da suke kula da wasu jihohin, kamar ina cikin wanda yake kula da jihar Nasarawa, kuma wani dalili ya sanya na tafi jihar Edo, Benin City, akan dai duk kula da al'amuransa. Na sani Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso is the only person wanda ni dai na shina a rayuwata da mulki ba mulki, ya nemi takara, ya ci wannan takarar, bai ci wannan takarar ba, yake kula da dukkanin mutanensa na wannan jihohin. Duk abin da za a yi, in zai wani abu zai faru, za ga cewa sai ya samar da wani abu wanda wannan mutane za su tuna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shugabansu ne. Idan lokacin da zai taimake su ne, misali ka ɗauka lokaci ko na sallah ko lokaci na wani abu su za ga yaje. Lokacin da ya zo yake issue ɗin ba da kulabluka da matasa na sha'anin JC da bal da waye da sauransu, duk jihohin Najeriya ba inda bai kai wannan abubuwan ba. Kuma sannan gidauniyarsa da ya zo kafa ta Kwankwasiya Foundation ɗin nan, ai national abu ne ya kafa shi. Da yawa akwai ɗaliban da a cikin program da shirye-shirye da ake ciki, wasu jihohin ma suna zuwa suna ɗanɗanar wannan Al'amari. Saboda haka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso babu shakka mutum ne mai kishin al'ummarsa, amma ba wai jihar. Kuma sannan idan duk abin da ya shafi faru a Najeriya, za ga ya tashi ya kai kafarsa wannan gurin, wannan jihar. Idan na rashin jin daɗi ne, maza ya kai kansa ije ijajanta musu. In wanda zai ba su gudunmawa, ya ɗauki gudunmawa ya ba su. Duk ga sanan jihohi na fara
Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso alkhairi ne ga duk al'umma Najeriya kenan.
Gaba ai alheri ne ga dukkanin al'umma Najeriya, kan yance maka alheri ne ga dukkanin al'ummar duniya ma, domin shi ko mutum ɗaya ne tak. Yanzu akwai rashin Kwankwasiya a Saudiya, akwai rashin Kwankwasiya, akwai a Sudan. Akwai yaro ɗalibi ɗana ne, ɗan yana da ya je ka wallahi daga cikin buguwa yake cewa waɗanda cikin sababbi su jam'iyyu da suka kafa, tunda suna shirin yin zaɓe na demokuraɗiyya a can, akwai wanda suka ce sun gaya masu suna so su yayo leading ɗin su zo su samu musu hanyar za su sada Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni yayi magana ce masa wallahi duk sanda suka shirya ka zo, zan jagorance ku, ni kuma za mu je, za ku je, za ku Injiniya Rabi'u Musa. Kaga wani abu ne wanda suka dosana. Haka Nijar in ka je akwai 'yan takara wanda suke biyarin da Kwankwasiya. To kaga alheri ne ba iya na Najeriya ba. Yau so Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutumin al'umma ne kuma mai kishin Najeriya ne. Duk abin da ya taso daga hankalinsa ina kan mutane, musamman akwai abubuwa da yawa sun taso, za ga cewa idan za a tada hankali shi zai fito ya mutane ma kowa ya kwantar da hankalinsa. Mai tunanin jihar mu, mai tunanin ƙasar mu, mu zauna lafiya. Abinda duk lafiya da zaman lafiya bai baka ba, tashin hankali ba zai baka wannan abin ba. Kuma kai haƙuri, in dai zalunta ka aka yi, in Allah ya za ga sakamako, za ga sakai akan wannan abu wanda yake wannan ai kishin ƙasar ne, kishin a zauna lafiya ne. Kano ai wata cibiya ce arewacin Najeriya, cibiya ce ta Najeriya. Idan wani abu mara daɗi faru a jihar Kano, zai iya nasharuwa ita fi ko ina ma a Najeriya. Amma kullum tsara nan yake yi, tsara mutanen sa yake yi akan cewar a bari, baya son ko kaka ko ƙwarzani mutumin sa yi.
To da yawa abubuwa suna faruwa, ka ji can a ce wane ya ajiye Kwankwasiya, can wane ya yi kaza, ya yi kaza. To sai mu zan so in ji, kasancewa ka shugaba, na san masu kallo su ji, shin yaya tasirin Kwankwasiya yake a yanzu kuwa?
To alhamdulillahi, ni abin da ke ɗauka tafiyar mu ta Kwankwasiya wata tafiya ce, wato gini ne na Allah wanda ya gina shi saboda kyakkyawar niyya da shi jagoran yake da ita. Kuma kullum na faɗa cewar wala idan dai za ka iya tarewa misalin hayaƙi da mutanen mu na da wanda galiban za ga kicin suke shi madafi ne wanda za a je a kunna wuta ta ice, wanda za ga hayaƙi na fito. In dai har za ka ice ka tare hayaƙi, ba zai samu ƙofar da zai fita ba. Ko za ka je kaiwa daji kyaure ka ce ka kulle daji, to wala za ka iya kulle Kwankwasiya. Saboda waɗanda suke kake ganin su a tafiya irin ta Kwankwasiya, irin mummuna zahiri, to wallahi waɗanda ba a ganin su a zahiri sun ninninka mu fiye da inda kake zato. Shi sa nake respecting din mutane waɗanda suke Kwankwasiya irin waɗanda ba a san su ba. Kullum ina faɗa, idan yanzu ni ina magana ta Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagoranmu in zai ce Hamisu Ado Dogon Nama, wani abu taso ya shafe ni na alheri, zai taya ni murna. Idan wani abu taso akasin wannan, zai taya ni jajen wannan abu, zai taso da kafarsa izo ijajanta min wannan abu. Kaga akwai sanayya. Yanzu nake gaya maka, lokacin da ya dawo gwamnatin ta biyu, ya taimake ni akan harkokina na harkokin sana'o'ina. Kaga ashe akwai wani sana'a. Idan ka zo ka ce ina yin Kwankwasiyan ne dan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sani, ko dan idan ya zama duk abin da zama zan amfana da, to what of wanda ina yin Kwankwasiyar bai taba yin muƙabala da Kwankwaso, Kwankwaso ya gan shi ma bai san wani abu. Kaga shi ashe ruhin sansa ne yake Kwankwasiyar. In ka ce ya funawa, zan ce maka na yarda, saboda shi ni ina yi an sani, shi yana yin, wanda ma yake yi da shi din bai san shi ba, bai san shi ba. To kuma sannan da kan tambayar ka da kake yi, ni abu nake ɗauka shi nan tafiya irin ta Kwankwasiya tamfar rayuwa ce, ko tamfar misalin mota ce. Idan duk aka ta motar haya kuma, in wanda duk ya shige ta da manufarsa da kuma inda yake so ije, idan ya je gurin ta zai shi sauka. Amma ka kula, duk sanda mota ta fasinja ta zo wani gurin, idan ta tsaya, idan mutum ɗaya ya sauka, za ga wajen mutum biyar ne suke hawa.
To da zan ce to An fi jin fitar mutane.
Ka gane ko? A'a.
Anya ko ana shigowa Kwankwasiya?
Ai maganar shine kamar da ya gaya maka, ka ɗauka rayuwa kamar da ya gaya maka, ana mutuwa, ana haihuwa. Ana mutuwa yanzu sai ka san wanda ya mutu, amma duk ko a iya unguwarku ba ka san wanda aka haifa ba. Haka ne?
Gaskiya ne.
To haka rayuwa take.
Kuma ga mota haya ma da
Saboda haka ita kuma kamar game da mota haya, idan mutum ɗaya ya sauka, Wannan kaga saukarsa, amma sai ga wajen mutum nawa sun hau kafin a je gurin. In an sauke mutum misali biyar, watakila mutum 10 sun hau wannan mota. To tafiyar mu ta Kwankwasi haka take kullum. Mutane waɗanda musamman matasa wanda su ne rayuwar al'umma, wallahi su kullum turuwar da suke suna shiga. Kuma sannan ba wani abu da zai iya baka tsoro ko da hankalin dace. Duk wani wanda ya isa a Kwankwasiya, wanda kake tunanin sanda ake zaune a da shi a cikin Kwankwasiya, ka ɗauka shi ne ma ruhin ran Kwankwasiya. In an ce da kai zai fita ya bar Kwankwasiya, za ka iya cewa kai baka da zai fita ba. In kuma kai da zai fita, ka ce to in ya fita da Kwankwasiya, to Kwankwasiya ta rushe ko ta samu rauni. Ko kuma ka ce idan ya fita da Kwankwasiya ita fi inda ya je, nan gurin inda ya je ya samu gurin, ya samu wanta goma, shi kuma ya ƙara samun ɗaukaka. To ka dawo daga lokacin da duk ake a ce wani ya fita, who is who duk da ya fita, me ya shafi Kwankwasiya? Wasu sun fita gab da za mu zo mai zaɓe, bai hana Kwankwasiya ta ci zaɓe ba a jihar Kano, domin kowa ya san Kwankwasiya ta ci zaɓe. Amma wannan wani measures ne aka yi amfani da shi aka yi wannan. Kuma wannan wani abu ne dama ce idan mutum ke ina da shi an sayayi ko yi amfani da ta kyakkyawar hanya ko yi aka sun wannan, akwai dai sakamakon ina nan ina zuwa. Amma mu ba mu da wani damuwa. Al'ummar jihar Kano sun yadda, sun gamsu da ideology na Kwankwasiya, saboda haka sun yadda sun zaɓe ta. Kuma muna ana godewa al'ummar jihar Kano akan wannan waɗannan abubuwa. Amma waɗanda duk suka fita, wani tasiri suka ba wajen suka hana mu zo mu ci zaɓen wannan wurin? Wasu sun zauna a cikinmu sun ce sai sun yi abin da ake nufa yankan baya a ciki. Da duk abin da duk suka yi din zuwa yanzu, me suka hana Kwankwasiya ko me suka toye Kwankwasiya? Inda suka tafi, me suka ƙara gurin su a karan kansu, wata daraja suka samu? Kuma ina mai tabbatar maka, tun da kan mabi zuwa ainihin matsakaita, a'a kawai kai ordinary member ne kai na Kwankwasiya, a'a mai bata gudunmawa ne ta hanyar irin wannan social media, mai bata gudunmawa ne ta yan baka, mai bada gudunmawa ne ta hanyar waƙoƙi, mai bada gudunmawa ne kai ta hanyar jagoranci. Duk wanda kake gani a wannan sigar ya fita ya bar Kwankwasiya, ina mai tabbatar maka sanda ya fita ya bar Kwankwasiya, ba zai ce ya fita ya bar Kwankwasiya saboda ya samu na ƙasa a cikinta ba.
Duba da can za ka je an ce ya wancan ya aji tafiya Kwankwasiya, wancan ya aji. Honorable, me za ka ce dangane da wannan abubuwa da yake faruwa a Kwankwasiya? Ba ka ganin nan gaba ba za a rasa magoya baya a cikin Kwankwasiya ba?
A shi ne abin da ke gaya maka, gane ko? Ni abin da nake faɗa, in an ce ana fita da Kwankwasiya, to kuma ni na da ana fita, amma na da kuma ana shiga, kuma na da shiga Kwankwasiya ya fi fita da Kwankwasiya yawa. Based on dalilin na gaya maka, wanda suke shiga yanzu daga lokacin da abubuwa suka faru a ƙasar nan, a ɗan tsukin daga lokacin da wannan gwamnatin ta hau, daga shekara ɗaya zuwa yanzu da aka zo yanzu muka yi shekara ɗaya da 'yan wasu abubuwa, wallahi da yawa akwai mutanen da suke cizon yatsa, suke takaici. Wasu sun je sun yi abin da suka yi na daidai da rashin daidai, wasu sun ba da gudunmawa da gabarsu da gudunmawarsu da aljihunsu, wasu sun ba da gudunmawa da jikinsu, amma yanzu suna nadama, suna takaicin me isa suka yi wannan abin. Wasu ma an ji su sun fito duniya suna gaya duniya me suka yi don su ainihin kasara Kwankwasiya, su tabbatar da gwamnatin da take a kai ɗin. Kuma gashi baka matsa ko ina ka je ba, sakayya ta fara fito, mutum da kansa ya fito ina confessing, yana faɗa, ina cewa nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. Ai babu mu abin da zamu sai dai mu gode wa Allah. Kuma kamar yadda na faɗa, duk wanda ya fita ya bar Kwankwasiya, za ka ga daga sanda yake a cikin Kwankwasiya ko shigo in shigowa yi, in ma da shi aka fari ta ake yin sa, rayuwarsa da ɗagawar da idin yi taraki da idin samu a cikin Kwankwasiya, daga sanda ice zai fita ya bata, in ka tambaye shi daga lokacin da kai zama rayuwarka na Kwankwasiya da yanzu za ka fita ka bata, raguwa ce ta sa za ka fita ka bata, ko kuwa ka fi a da baya can? Na gaya maka, ko mai shiga sojan baka ne kai kake magana, kake tunanin za ka bar Kwankwasiya, to sanda kake Kwankwasiya, tasirinka da kwarjininka da idan za ka yi magana a saurare ka, wallahi ya ninnika a yanzu inda ko na ka koma. Dan yanzu inda a can a Kwankwasiya a yanci kake.
Honorable, kasancewa a baya ana cewa an zo wani level da ake cewa ana tsaman nama ko kuma ciniki, zan ce cinikin goro. To kai ba taɓa yi maka tayi ba? Wannan gwamnati ba taɓa maka tayi ba?
To ni dai ala'ayi halin ka bar, watakila ka san shi an ce tsaman nama, ka san ita Hausa inda take, in an ce operation tsaman nama, to Tsaman nama a nau'i biyu yake: ko dai a tsami nama daga inda yake, ko kuma a tsame nama daga inda yake. Ka gane? Saboda haka waɗanda suke kiran wannan, su wancan shugabannin da suke ainihin gaya musu suna yi musu ofi, su ne suke tsamar nama, amma amfani suke da su waɗanda ake kira matsayin wannan. Domin duk wanda aka tafi a wannan tsarin, duk wanda tafi a wannan tsarin, wallahi yanzu rayuwarsa in ka zo ka ɗauka ka auna shi, a ya kamata ce in aka ka fita ganin gurin kuma a ga canji, a ga bambanci, a ga ɗagawar, a ga ci gaba a tattare da kai, musamman kuma gwamnati. In an ce ka bar inda gwamnati ka tafi cikin gwamnati, ya kamata a ce gwamnati ta yi reflecting a jikinka, a ganta a cikin abunka. To duk wanda ya tafi a halin yanzu, ba wanda ya canza daga inda yake, sai ma ƙasa da i a baya akan abin da yake. Da yawa daga cikin su, an kai ko kwamishina kake yi a Kwankwasiya a yanzu, ko da nan in ka da in kwamishinan ma ka baka, a tambayi mutumin, shin daɗin rayuwarka na kwamishina a cikin Kwankwasiya da daɗin rayuwarka na kwamishina a wannan abu, wanne ne ke? Wanda kuma babu wanda ya samu wannan tagomashin. Da yawa wasu sun tafi a Kwankwasiya sun yi kwamishinoni, sun tafi suna ganin wannan kwamishina sai an ba, sai sun ma bayar, amma sun bage da babu kowane irin position, sun zama yawon daga office sai office. Wani ma kwanan nan da dama a gabar abu ake kaɗan, dama a zuciyar suke ina yin wani abu kankani, suka ce sun kwaɓe shi, dama gaba suke nema, mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin akai. Duk mutanen nan da suka tafi, wanda Kwankwasiya ta yi musu riga, ta yi musu ado, ta yi musu sutura, suka tafi suka batta, wallahi azima a halin yanzu na tabbatar, ina mai tabbatar maka, in za ka kalli siga irin ta rayuwa, to sai sun gwammace da za su dawo a rayuwarsu ta baya, ta fi musu jin daɗi da kwanciyar hankali. To ga menene? Duk ba gashi ba, ba ma cin gwamnati, ba mu komai, amma ba za ka ga mutumin da ke gwamnati ba shi kwanciyar hankali.
Kai wannan ba maka tayi ba kenan.
A ba wanda ni mutum ni to kai mun tayi, watakila ni baya cikin, bana cikin tsarin irin waɗanda kila na yi musu, ko watakila ba su abin nan ba, babu tayi bai zo kuma ma idan sun zo da tayin su alasiyar, ni dai bana cikin irin tsarin su. Na gaya maka da yadda yasa nake yin Kwankwasiya da abin da yasa nake bin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka idan ba irin wannan ka zo min da shi ba, kaga ba zan iya kallon ka da wannan abubuwa ba.
Saboda yanayi na lokaci, wanne albishir za ka yi ga al'ummar Najeriya da kuma al'ummar jihar Kano akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To alhamdulillah, albishir zan wa al'ummar Najeriya shine muna nan muna ta roƙon Allah, muna kuma ta da muna so mutane kuma su taya mu da addu'a da goyon baya. Ubangiji Allah ya ba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shugabancin ƙasar nan tamu Najeriya. Babu shakka idan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya bashi wannan dama, wallahi da yawa akwai abubuwan da zai wato kuɓutar da ƙasar nan daga halin da muke ciki a ɓangarori daban-daban. Sha'anin tsaro ɗin da shi fi damun kowa a cikin wannan abu. Sha'anin rashin aikin ya damu mutane. Sha'anin yanayi rashin ga ƙasa mai arziki da abubuwan arziki, amma an kasa yin da za a yi a sarrafa wannan tattalin wannan arzikin da ƙasa ya dawo kan al'ummar su amfana da wannan abubuwa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ina mai tabbatar da 'yan Najeriya ina da kowane irin quality na shugabancin Najeriya. Domin idan ka ce mutane irin su Sardauna, irin mutane su Malam Aminu Kano, irin mutane waɗanda nagartun shugabannin Najeriya, to Injiniya Rabi'u Musa kowanne ya ɗebo wani portion daga cikin irin quality ɗinsa, ya haɗa su, ya generate ɗinsu a cikin jikinsa. Kowanne in ka ce Sardauna mutum ne wanda ke kishin mutanensa, ya kafa ya sha'anin harkar ilimi, to Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan harkar ilimi. Sardauna jami'a guda ɗaya ita ce Ahmadu Bello, ga ta nan, alhamdulillah, Allah ya mata albarka ta ilimi. Amma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu jami'a guda biyu, banda kuma yara da ita tura duk su je duniya su yi karatu. Malami Kano mutum ne mai kishin talakawa da kishin al'umma akan wannan. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso babu abin da ya dame shi irin iga talaka na ƙasa, ɗan talaka ba ɗan kowa ba, ya zama wani abu, ya ɗaga shi ya zama wani abu, ya ba shi dama a cikin rayuwarsa. Saboda haka Malam Aminu Kano mutum ne mai kishin mata, iga cewar da tausaya musu. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda ya fito da tsarin duk wata, duk satin duniya sai an ba mata jari a ƙasar nan. Kuma sannan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine kaɗai shugaban da ya zo shugabancin jihar Kano da yake buɗe project. Duk wani shugaba da ya shugabanci wani shugaba mai daraja a Najeriya, sai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gayyato shi ya zo don ya buɗe wani project nasa. Ba wai zuwa a buɗe project shine muhimmi, a'a, ka kira ma a ansa wani abu ne. Kuma mutane irin su Dangoten nan suwaye sun yadda da shugabancin, sun zo sun saka ma dukiyarsu a cikin gwamnatin. Amma out of now za ka ga cewa da yawa so ba shugaban da za ka zo ka ce izo ana neman sa yau a jihar Kano zai wani abu, wallahi illa nadira, sai da ma mai ɗabi'a irin wannan ne. To kaga waɗannan abubuwan quality ne wanda idan jihar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano ya zo ya ɗabbaka wannan, Da iya tattalin arzikin jihar Kano, idan ya samu Najeriya da tattalin arzikin Najeriya da al'ummar Najeriya da kuma buƙatar da Najeriya take a samu shugabanni masu quality, shugabanni masu kishi, shugabanni masu hangen nesa. To duk waɗannan abubuwan da kuma shugaban da ke so ya haɗa kan al'ummar Najeriya ba tare da ƙabilanci ba. Saboda duk irin waɗannan quality, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗa irin waɗannan quality. Saboda haka albishin da nake wa mutanen Najeriya baki ɗaya shine, in Allah ya kai mu, mu saka tun daga yanzu mu ringa da idan Allah ya kai mu 2023 mu haɗu mu ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama Allah ya mayar mana shi shugaban Najeriya ta hanyar gudunmawar da za mu bayar a cikin damar da Allah ya bamu. Mu ci gaba da addu'a kuma mu yin wannan abubuwan. Kuma babu shakka ƙarshe muna kira ga dukkanin al'ummar Najeriya, musamman 'yan Kwankwasiya, da duk mu haɗu mu ci gaba da jajircewar mu akan abubuwan da muka saba yi, kuma mu zare wa kanmu kowane irin kwaɗayi da wani tsoro ko wani abu. A'a, Najeriya da jihar Kano tamu ce, muna da kowane irin yanci a cikinta. Don haka mu zauna lafiya, ba kada mu fitina da kowa, amma mu tanadi in Allah ya da 2023 kamar yau ce. In Allah da ta zo mu ninninka irin gudunmawa da kwazan da muka yi. Kuma shugabanci na cikin jam'iyya da sauran zai zo, mutane a kwantar da hankali. Tsari Kwankwasiya tana da tsari, Kwankwasiya tana da irin abubuwan da take tahowa da shi a cikin tafiyar nan. Dole da annabi mu yi haƙuri, idan babu yau da gobe, kada mu zo mu ta rigima da junanmu akan cewa sai lallai na zama kaza, wani ya zama. A'a, a zo ba laifi ba ne ka fito ka nemi al'amari, amma idan kuma aka zo aka ce ko ta hanyar masamaha ko ta hanyar duk da ta kamata aka ci ga wani, to kai haƙuri, wataƙila kai kuma gobe na karɓan yana gaba. Saboda kada mu tashi hankalinmu, kada mu komai. Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake mu. Kuma ina ƙara jaddada godiya musamman ga wannan gida wanda suke babu shakka kuna ba da gudunmuwa ba kankanuwa ba gurin haɓaka tafiyar ta Kwankwasiya. Kuma ina jin daɗi da za ga dukkaninku matasa ne waɗanda kowanne kuma ana in mutum yana aiki sai ka ce mutum ya tafi wata duniya ya je ya ƙware akan wasu ba, amma jajircewa ne da kishi. To ina ƙara muku addu'a da fatan alheri, Ubangiji Allah ya haɓaka wannan gida naku, Ubangiji in bashi ɗaukaka, ya bashi kabuli, kuma ya kare shi daga dukkanin abin ƙi. Ku kuma Allah ya ƙara baku haske da basira ta yanda kullum za ku ƙara buɗe ainihin ayyukan naku da kuma taimakawa al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya. A madadin masu kallon mu, muna godiya bisa yadda ka amsa gayyatar mu, da fatan nan gaba idan mun sake nema za a ba mu dama.
Insha Allah.
To masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Kwankwasiya matakin nasara. Suna na Shaddada Danjuma Aliyu, mu haɗu a shiri na gaba.